Shugaba Donald Trump ya fitar da sanarwa yayin da yake magana akan cewa za su koma su kwace Strait of Hormuz, kuma idan suka kwace Strait of Hormuz, zai mai da Strait of Hormuz karkashin mallakin Amurka. Ku tsaya mu saurari bayanan sa ku ji.
And after we finish defeating Iran, which is being very badly defeated, pretty soon I'll be declaring the Hormuz Strait a territory of the United States.
Jim kaɗan bayan fitar da wannan sanarwa da shugaba Donald Trump ya yi, Iran bata gaggauta ba, sun fitar masa da sanarwa. Bari ka ji me suka faɗa masa.
Iran's deputy foreign minister called Trump's comments delusional. Kazem Gharibabadi wrote on X, "Once and for all, accept the reality. Up to this point, you have suffered strategic and heavy defeats. The Strait of Hormuz has been Iranian, is Iranian, and will remain Iranian."
Bayan duk wannan dogon turanci da suka yi musaya tsakanin deputy prime minister na Iran da kuma shugaba Donald Trump, Iran ta fitar da wani abin nan. Idan ba ku manta ba, a baya akwai PGSA, wato Persian Gulf Strait Authority, da Iran ta launching ɗinsa. Agency ne wanda zai ci gaba da kula da Strait of Hormuz. Yayin da ta wancan a baya ta ikirarin ta bude agency din ne, gwamnati ta approving da wasu abubuwa. Yanzu sun bude mata account. Ka gane, da suka bude mata account a X, za a rika samun duk wani bayanai da wannan agency zai rika daukawa ta wannan account din. A ƙarƙashin sa sai aka sake bude wani insurance company kenan a ƙarƙashin wannan, wanda suke magana a iya wannan insurance company din za a iya generating $10 billion annually. Shi ma wannan insurance company din amfaninsa shine duk kamfanonin safaran kayayyaki da jirage da suke aiki a wurin za su yi rijistar insurance. Haka zai ba su tabbacin tsaro. Iran za ta zama kai tsaye tana da alhakin ba su tsaro a wannan hanyar. Za ka yi rijistar insurance, za a baka license da za ka yi amfani da shi, a baka garanti cewa Iran za ta baka tsaro a wannan yankin. Kaga lissafin wanda wannan insurance company din za a backing ɗinsa da Bitcoin ne. So wannan Iran ta fitar da wannan sanarwa, kuma ta ce yanzu amma abin da ya rage ba su gama concluding ba shine akwai naira miliyan dala miliyan 2 da za su kirka karba a kowane jirgi. To idan jirgi ta yi rijista da wannan insurance company din da Iran ta bude, wato mai suna Hormuz Safe, Strait of Hormuz Safe, so idan har kika yi rijista, shin za ki ba da wannan dala miliyan 2n kuma still ki sake biyan kuɗin wannan rijistar ne, ko kuma in kin yi ko automatic za su bar miki? Ba su gama concluding ba, shi da abin da ya rage. Sakon da wannan yake fitarwa shine ka fahimci cewa Iran ba wasa suka zo su yi ba. Kana ikirarin za ka karɓa Strait of Hormuz kuma za ka dawo ta ƙarƙashin Amurka, su kuma har sun launching wata agency, wata parastatal da za ta kula da wannan Strait of Hormuz, har da wani agency a ƙarƙashin ta wanda za ta bada full assurance ma jirage da kamfanin jirage da masu safaran kaya cewa fa kayan su is safe a wani wurin. Ka gane, kai a baki kake ce zaka je ka mallaka, zaka yi nasara kafin ka mallaka. Su kuma suna nuna maka cewa fa mun riga mun mallaka, har ma mun fara tsare-tsaren na yanda za a bijiro da dokoki, tsare-tsaren Strait of Hormuz gaba ɗayanta. Wato suna buga masa chess, kai kana taku na ɗaya, suna na uku zuwa na hudu ne a gaban ka, shugaba Donald Trump. Ka gane? So kai yanzu in kai kamfanin jirgi ne, a matsayinka na kamfanin jirgi, wa da ka fi yadda da shi? Shin da ka jira shugaba Donald Trump sai yayi nasara ya kwace Strait of Hormuz ya da ita karkashin Amurka kafin a bude Strait of Hormuz, ko kuma yanzu yanda Iran ta bijiro da wannan tsare-tsaren, idan ta ce yau ta bude Strait of Hormuz, ka yi rijista, ka biya kuɗi, ka wuce, wanne za ka yadda? Kowa ya san ɗan kasuwa lokacinsa kuɗi ne, ba shi da lokacin da zai bata yana jiran shugaba Donald Trump. Ya gwammaci ya yi mubaya'a ma Iran ya wuce ya ci gaba da kasuwancinsa yana samun 'yan dalolinsa. Kowa ya san da haka. Amma ko menene ra'ayinku? Shin kuna ganin Donald Trump zai cika alkawarinsa da ya fito ma 'yan kasansa yau yayi wannan, wanda a ƙarshe fa ya so yi dariya? In kun lura da bidiyon da kyau, a ƙarshe ya so yi dariya. Ko kuma a matsayinka na ɗan kasuwa zaka fi amincewa da Iran a Strait of Hormuz? Mu tattauna a comment section. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Tab, Iran ta kama wasu mutane biyu 'yan kasar Faransa, kuma tabbas sai Iran ta sheke su. Ku zo ku ji labarin yadda Iran ta bi ta kama wa'annan mutane guda biyu 'yan kasar Faransa. Kuma abin da zai baka mamaki, wa'annan mutane fa ma'aikatan ofishin jakadancin kasar Faransa ne da ke kasar Iran. Iran ne ta kai su mame wani gida wanda ake zaton cewa 'yan ta'adda, 'yan masu leƙen asirin ƙasar Israel ko Amerika suna zaune a wannan gidan. Inda suka kai su mame na sirri, suka je suka kama wa'annan mutane. A cikin mutanen ne aka kama mutane biyu 'yan ƙasar Faransa, wanda ana da tabbacin cewa da sa hannunsa ake fitar da wani sirri da duk ya kamata ga ƙasar Iran a tura ma Faransa. Sauran mutanen kuma ake magana da sa hannunsa ake kwashe duk wasu bayanai ake kai ma ƙasar Isra'il ko ƙasar Amerika. Yanzu Iran ta ɗau alwashi wannan mutanen ba za ta sake su ba, ba za ta sake su ba. Ku da kanku ku faɗa min amsa a comment section. Iran ta ce ta kama wannan mutanen kuma ba za ta sake su ba. A tunaninku menene za su Iran za ta aikata musu? Faɗa mana a comment section. If you know, you know. Iran kenan, ba ta wasa. Allah ya sa mu dace. Ka danna mana following. Idan ka danna mana following fa, guys, ina ɗora bidiyo ba ya ka jira wai ka gani kai searching, a'a, ina ɗora bidiyo TikTok za su sanar da kai, za su ma notification, ka zo ka gani tabbas na ɗora sabon update.
Jamhuriyar Musulunci Iran ta ƙara samun wata gagarumin nasara akan ƙasar Amurka. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kakkaɓo wani jirgin yaƙi mai mara matuƙi, wani kuma jirgi ne na leƙen asiri mara matuƙi, sannan kuma mai kai hare-hare, wato MQ-9. Wannan shahararren jirgi ne wanda ƙasar Amurka take matuƙar alfahari da shi, wanda kuma wannan jirgi yana da matuƙar tsada ko a cikin jirage na sintiri na marasa matuƙa da suke wato mallakin ƙasar Amurka. MQ-9 dai aƙalla zunzurutun kuɗi ne sama da dala Amurka miliyan 31 za ta iya saka mallake shi. Wato sai an zube kuɗi sama da dala Amurka miliyan 31 ne za a iya sayan wannan jirgi. To kenan kuɗin Najeriya sama da naira kusan biliyan 40 da wani abu za a ce kenan. Wannan jirgi ba shine irin shi na farko ba da ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci Iran ta lalata, wanda ta lalata jirage da yawa na leƙen asiri marasa matuƙa da masu kai kwanton ɓauna wadda daga fara wannan yaƙi zuwa yanzu wanda sun fi a ƙirga. Sannan ta tafka mata asarar kuɗaɗe marasa adadi wato tun lokacin da aka fara wannan yaƙi zuwa yanzu. A takaicen takaicewa da ina tabbatar muku da cewa Jamhuriyar Musuluncin Iran tana ci gaba da ƙara nuna ƙarfin ikon tsaronta na sararin samaniya ta hanyar kakaɓo irin waɗannan jirage masu matuƙar hatsari da duk duniya take tsoro a wannan gaba, wanda kuma idan har wannan kakkaɓo jirgin ya tabbata, to ita ƙasar Iran ɗin ta ƙara tabbatar da cewa technology na ƙasar Amurka, wato ita ƙasar Iran ta wuce shi kenan, tunda wannan jirgi yana da layar bata, wato yana da layar zana wanda yana da wuya a iya gano shi. To amma cikin sauƙi wato ƙasar Iran ta gano shi kuma ta yi karin kumallo da shi. Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ya kuke kallon wannan zunzurutun asara ta dala Amurka miliyan 31 ko kuma naira Najeriya kusan biliyan 40 da wani abu? Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode. To jama'a, ku yi haƙuri, inda nake ruwa ake yi. Ku zo mu kalli makomar siyasa ko kuma a ce makomar zaɓen jihar Osun, wanda shine zai kasance kamar ɗan ba ko kuma gwaji ko kuma yanda ake hasashen zaɓen 2027 a Najeriya zai kasance. Kamar da kuka sani da yau muna ranar 15 ga watan Agustan 2026, kuma a wannan rana ne ake ci gaba da kafta zaɓe a jihar Osun da ke yankin kudu maso yammacin Najeriya. Jihar Osun dai jiha ce wacce gwamna mai ci wato Ademola Adeleke yake neman kujerar sake ɗarewa wato zango na biyu, wanda 'yan adawa da dama daga jam'iyya mai mulki a Najeriya, jam'iyyar APC, da sauran jam'iyyun Najeriya suka tsayar da 'yan takara. Duk da dai mun ji cewa wasu jam'iyyun adawan sun haɗe, sun cure, sun mara ma Adeleke baya, to amma dai yana ci gaba da gwabzawa da manyan jam'iyyu da jam'iyya mai mulki a Najeriya wato jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar adawa a Najeriya wacce ake kira ADC. A halin yanzu dai ana hasashen cewa an jibge sama da kwamishinan 'yan sanda 30 a jihar Osun da jami'an tsaro sama da 40,000 mallakar gwamnatin Najeriya domin su zuba ido su tabbatar da an yi zaɓen gaskiya da adalci. To amma sai da haka ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe sannan kuma da kai ruwa rana tsakanin jam'iyyun adawa gabaki ɗaya. A halin yanzu gwamnan Osun da wasu makusantan shi suna zargin cewa suna yin nasara a wannan zaɓe, amma kuma gwamnatin tana so ta janye jami'an tsaro, wanda ake ganin cewa kamar ana so a yi wata rufa-rufa ne. Mun ga wani faifan bidiyo na wani ɗan jam'iyyar adawa ta ADC wato Sanata Dino Melaye, inda yake zargin cewa suna da zargi mai ƙarfi akan yunkurin jaye jami'an tsaro. Kuma wannan zargi ne ya biyo ta wani bayani da shi wato shahararren mawaƙi a Najeriya, sannan kuma ɗa ga ɗan takarar gwamna kuma gwamna mai ci a jihar Osun wato Davido ya yi. Jama'a, wannan zaɓe, kamar yadda shugaban ƙasar Najeriya ya roƙa hukumar zaɓe da ta kwatanta zaɓe na gaskiya da adalci, saboda wannan zaɓe ne zai iya tabbatar da cewa shin hukumar zaɓen ta ƙasa mai cin gashin kanta za ta iya gudanar da zaɓen gari duka na bai ɗaya a Najeriya a 2027 ko kuwa. Shin a ganin ku ya kuke tsammanin sakamakon wannan zaɓe ya kasance a Najeriya? Suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Ku haɗa mun ra'ayoyinku a comment section.
Dan Allah ku bar tsohon nan hakanan kar ya bindiga, ku bar shi hakanan kar ya haukace. Dan Allah a bar Donald Trump hakanan kar ya haukace. Wai kun san me yake faruwa? Donald Trump jiya ya yi magana da 'yan jarida inda ake mai tambaya. Kun san halinsa, idan ya ga 'yan jarida ji yake yi kamar an buga mai alluran hauka, surutu kawai zai ta yi. Inda ya fito ya ce nan ba da jimawa ba za su ayyana mashigar Hormuz a matsayin mallakin ƙasar Amurka. Wai ma'ana kenan ƙasar Amurka ita za ta dawo mashigar Hormuz ta ce, ba ta kowace ƙasa ba, ba ma ta Middle East ba ce ba, ta ƙasar Amurka ce.
Guess what? Yana gama maganan sannan sai jagororin Iran suka fito suka ce, to Trump, muddin ka faɗi sunan mashigar Hormuz a matsayin mallakin ƙasar Amurka, to ka tabbatar da cewa mu kuma a aikace za mu yi mu ƙwace Bahrain mu maida ta cikin Iran. Kun san dama Bahrain a cikin Iran take ba? Kun san dama asali Bahrain haɗe take da Iran. To ƙasar Iran ta ce za ta dawo da Bahrain a cikin Iran. Nan take sai ga wani ya fito babba daga ƙasar Amurka, ya fito ya ce, wallahi Donald Trump, wallahi ba magana ce yayi ba, wasa kawai yake yi. Duk abin da ya faɗa a labaran nan wasa yake yi. Iran kar ta ɗauki maganansa, dan Allah da gaskiya. Kar su ɗauki maganansa da gaskiya, wallahi wasa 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 yake musu. Wai kun san me ƙasar Iran suka binciko? Wato Iran sun gama gano Amurka ciki da wajenta. Sun gama gano Amurka ciki da wajenta, shi yasa babu yanda Amurka za ta iya yi da Iran. Wato kaso 70 zuwa 80 duk abin da yake cikin ƙasar Bahrain mallakin Amurka ne. Kusan dukiyar da take cikin Bahrain da sauya da kuɗin da ake samu da komai mallakin Amurka ne a cikin Bahrain. Dalilin da ya sa ƙasar Iran ta ce kenan za ta mallake Bahrain, za ta dawo da ita cikin Iran. Kun ga idan ta dawo da ita, da dukiyar da kamfaninnikan da komai ya dawo ƙarƙashin Iran. Aiko nan take suka gudo suka ce, wallahi Donald Trump wasa yake yi, magana da duk ya faɗa wasa ne, ba da gaske yake ba. Dan Allah kar Iran ta ɗauki wannan maganar serious, ta ɗauke ta da gaske, saboda sun riga sun san cewa Iran in su faɗa suka yi, ita za ta iya aikatawa. Wato Iran ko sun riga sun gama da Amurka tun da suka riga suka san lagonsu, suka karance su. Wato ka kiyaye wanda ya zuba ma ido, ya zama na karatunka kawai yake na tsawon shekara ɗaya, ba ma shekara 40 da yan kai ba. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Amma Donald Trump, ina ga nan gaba kaɗan za su Amurka za ta fara hana shi magana, za su ce wallahi ya daina magana, kada ya sa su a bala'i. Allah ya sa mu dace.
Abin tambaya da mutane suke ta tura min a kafafen message da kuma inbox ɗina shine, har yanzu me yasa shugaban ƙasar Isra'ila baya so ya fice daga cikin Gaza da kuma Lebanon? Wannan magana amsar ta a fili take idan muka tsaya muka yi nazari da shi. Duba da cewa da akwai abubuwa da yawa da suka sa har yanzu shugaban ƙasar Isra'ila ya kasa ficewa daga cikin yankin Gaza, amma a wannan bidiyo za mu tattauna manya-manya daga cikin su domin mu da kan mutane su gane cewa akwai wani abubuwa ne da yake hanguwa mummuna zai faru da yankin Isra'ila idan muddin yadda ya fice daga cikin yankin ƙasar Gaza da kuma Lebanon. Abu na farko da zai fara faruwa shine babban ƙudurin da suka sa a ransu ne cewa ya san samu babba ko kuma gidauniya ko haɗaɗɗiyar daular Isra'ila, to in suka fice wannan ba zai yiwu ba. Duba da cewa a yanzu haka suna so su faɗaɗa ƙasar, saboda in ka je ka duba map zaka kalli ƙasar Isra'ila ƙaramar ƙasa ce hatta a jikin map. To suna so su ƙara faɗin girman ƙasar Isra'ila ne, kuma sai Hamas suka fito suka ce a ware ƙasar Isra'ila. To kaga mutanen da suke neman ƙarin faɗin ƙasa kuma a daidai wannan lokacin ana so su ware ƙasar, kaga ba za su taɓa yadda da haka ba. Me dalili? Saboda ƙasar za ta zama 'yar ƙarama, 'yar kaɗan, za ta zama bata wuce girman Yobe ka haɗa ta da Maiduguri ba. To wannan dalili ne saka kalli har gobe sun iya yadda da kafa ƙasar Isra'ila. Saboda menene? Ɓangarewa daga jikinsu zai sa wannan burinsu na kafa wannan haɗaɗɗiyar daular Isra'ila ta samu tasgaro. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine, in ka duba za ka kalli cewa tun 1945 ƙasar Isra'ila take abubuwan ta a yankin Gaza. Yaro tun yana ƙarami, yana jariri, yake ganin yadda ake da mahaifinsa da mahaifiyarsa da iyayensa da kowa nashi, har ya taso ya zo ya zama babban mutum. Yanzu yau a ce an ware Hamas, an ware yankin Falasɗinu, ka san ba yadda za a yi a ce Iran ta kyare su bata je ta fasa sirrin ƙere-ƙere da makamai wadda za su kare kansu ba. Idan kuma suka samu waɗannan makaman na kare kansu, ka yi imagine nan gaba wace ƙasa za su hara. Wannan amsar na san za ku iya baiwa kanku ba tare da na gaya muku ba, saboda Hamas yanzu duk duniya babu ƙasar da ta zame musu alaƙaƙai suke tunanin rana ɗaya in suka sami yanci za su koma su ɗau fansar abin da aka musu na tsawon shekara sama da 70 irin yankin Isra'ila. Magana na uku shine mu duba ƙasar Lebanon. Ƙasar Lebanon ita ma ta fuskanci matsaloli da yawa daga abubuwan da Isra'ila take yi, kama daga kan kuɗe, mamaya da sauransu. Wannan dalili ne saka kalla aka ƙirƙiri ƙungiyoyi na tada ƙayar baya da yawa a cikin ƙasar Lebanon da niyyar cewa su shiga cikin ƙasar su ma su kare mutanensu kuma su nemo 'yancinsu daga abubuwan da 'yan kama guri zauna suke yi. So idan Isra'ila ta yadda yau aka ware yankin Gaza, kai ka yi imagine me kake tunanin zai faru?
A nan gaba idan aka ce Lebanon ta samu cikakken yanci? A yanzu ma haka ana raɗe da cewa Iran tana mata supply ɗin wasu logistic material. Yaya kake tunani idan aka ce yau an ware ta, Isra'ila ta ware? Abu na gaba da yake haddasa Isra'ila ta ƙi yadda shine ƙananan ƙananan ƙasashen Larabawa da Isra'ila ta zame musu tamkar ubangiji. A da Amerika tana ɗiban jibgan makamai tana bawa ƙasar Isra'ila. Wannan makaman da take bata ne yasa ƙasashen Larabawa suke tsoronta. To yau idan aka ce an ware ta daga jikin ƙasar Palestine, kuma wannan makaman an daina bata, me kake tunanin zai faru? Ƙasashen Larabawa za su zama ba su da gurin da za su kai hari illa wannan yanki. Waɗannan dalilai da ma wasu wadda ba mu zayyano ba su ne abubuwan da suka hana ƙasar Isra'ila ta yadda ta fice daga yankin Gaza da kuma ta yadda ta fice daga yankin Lebanon. Amma masu sharhi na ganin cewa ko ba daɗe ko ba jima za a yi ranar da za a waye gari a ce wannan ƙasar ita ce ƙasar Palestine daban, nan kuma ita ce ƙasar Isra'ila, wadda na san da yawa daga cikin masu bibiyar labaran duniya wannan ranar suke jira ta iso. Salman Lufaris ya kawo muku sharhi akan Gabas Tsakiya da kuma siyasar duniya.
Ƙasan Iran sun gano cewa matukan jirgin su da suka ɓace kwanakin baya a ƙasan Qatar, wato matukan jirgin Su-28 fighter jet wanda suka yi ɓatan damo, da Javad da Abdulmajid da kuma Umar, wayannan guda uku su ne suka yi missing. Ɗaya an kawo kwanan gawan shi sati 3 da ya wuce, an kawo gawan shi. Wayannan matukan jirgin Su-28 fighter jet sun yi ɓatan damo lokacin da suka kai hari a sansanin sojan ƙasar Amerika a ƙasan Qatar, inda sojojin ƙasan Qatar suka kama su suka riƙe su under their custody. So Major General Muhammad Magazadi, wannan shine chief general Committee of Missing Personnel, wato shine yake jagoranta duk wani missing personnel, wato sojojin da suka bata shi ke jagoranta. Ya rubuta letter wa International Red Cross yana sanar da su abin da ya faru, cewa sojojinsu sun bata, suna under control na ƙasan Qatar. Qatar sun ƙi bar su su gana da sojojin ƙasan Iran. Qatar sun ƙi barin su su gana da iyalansu, kamar yadda ya rubuta ya sanar cewa yana buƙatar wayannan sojojin su dawo. Har yanzu suna tsare a ƙasan Qatar under Qatar government. Sannan a bisani US commander na European US commander ya ce ba zai iya kare ƙasan Isra'ila ba, zai zaɓi ya kare ƙasan Amerika ba Isra'ila ba, saboda suna fama da ƙarancin US Navy US destroyer, wanda suna fama da ƙarancin shi saboda Abraham Lincoln destroyer za a mai da shi, zai koma ƙasan Amerika, suna ƙoƙarin ficewa daga Indian Sea. Ya ce zai zaɓi ya kare ƙasan Amerika da ya kare ƙasan Isra'ila, saboda suna fama da ƙarancin advanced radar da kuma missile system wanda ba su da isasshe, ba su da shi isasshe. Don haka ba zai iya kare ba duk wani harin da ƙasan Iran idan za a gwabza faɗa na gaba, ba zai iya kare ta ba, ba zai iya karewa ba. So zai zaɓi ya kare ƙasan Amerika ba ƙasan Isra'ila ba, saboda ya ce suna fama da shortage of navy destroyer, kamar yadda General Alex Zix, commander na European Commander, US European Commander ya sanar. Kamar yadda na sanar da ku cewa ƙasan Iran sun sanar cewa za su canza tsarin yadda suke yaƙi, daga defensive zai koma offensive, wato daga kare kai zai koma kai hari nan gaba kaɗan. Suka ce nan gaba kaɗan US naval blockade da ƙasan America suka yi a Strait Hormuz, kwanan nan kaɗan, nan ba da jimawa ba, za su buɗe wannan hanya, za su kai hari su buɗe, za su gama da jiragen yaƙin ƙasan ruwan ƙasan America da ke Strait Hormuz. Suka ce nan gaba kaɗan za su ɗauki mataki. Allah samu dace.
Kawo ya zuwa yanzu duniya ta riga ta fahimci ƙarfin ƙasar Iran a wannan yaƙi. Ita kuwa ƙasar da ta kafa ma ƙasar Iran ƙahon zuƙa take ganin cewa kamar ta yi dogon shiri da tanaji na musamman da za ta iya nasara akan Iran a duk lokacin da ya barke a tsakaninsu, wato ƙasar Yahudu. Yanzu kan na san ta riga ta sallama kacokan gabaki ɗaya. Dukkan shiri da tanajin da suka yi a kan ci gabansu da ƙarfin sojansu a faɗin duniya, wallahi ya tashi a banza.
Sun tafka mummunan abin kunya kuma sun yi mummunan asara. Abin da yasa na ce haka shine, a yaƙi da an riga an gwabza shi, an gwabza shi ba wata ɗaya ba, magana ake ta wata 5, ana cikin wata na shida, wato da babbar ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarfin soja da makamai na zamani a fagen yaƙi. Yau waɗannan mutanen su ne kacokan ƙarfin sojin duniya da ake ikirari. Sun gwabza da ƙasar Iran wata 5 suna yaƙi, sun gagara nasara. Maganar da ake yi a yanzu fa, tun ana sa ranar yin nasara da kwatanta ya za a yi nasara, yanzu an koma an zira ma juna ido, ana amfani da wani tactics, ana ganin wane ne a ƙarshe zai yield, ya ɗaga hannu ya ce na kasa, na saduda, na sallama. Yanzu fa fagen da aka koma kenan. Ban sani ba ko mutane sun fahimci haka. Tun ana naushi in nausa, kana jira ka samu sa'a ka barar da abokin faɗanka, yanzu an koma gefe kowa na haki, ana jira waye zai faɗi a ce wannan ne nasara. To la yanzu haka wannan matakin yaƙin ya koma, tunda dai ai daga harbin harba aka fara, aka yi ta fafata, aka yi ta fafatawa, nasara ta ƙi yiwuwa. To yanzu ƙasar Amurka ta koma ko yanzu wai za ta yi amfani da strategy na tattalin arziki ta rusa ƙasar, ta yadda ƙasar sai azaba ta mata yawa, ta zo ta ce ta haƙura, ta miƙa wuya. Kun ga wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne. To a nan saƙon da nake so in isar muku shine ƙasar Yahudu. Kun ji ƙasar Yahudu ta yi lamfa, ta yi shuru, babu wani ɗuriyarta, babu wani labarinta game da yunƙurin karya ƙasar Iran ko ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Ina ta gano faɗan ya fi ƙarfinta ne. Wannan faɗan yanzu ƙasar Yahudu ta riga ta gano, ta baro shiri tun rani. Ashe dukkan irin tanaji da take yi da taƙama da taimako da manyan ƙasashen kafiran duniya suke mata, tafi kowa ƙarfi a Gabas da Tsakiya, wallahi tallahi ya tashi a banza. Ashe an mata nisan nisan da ba ta tsammani. Wannan yaƙe-yaƙen ya riga ya tabbatar mata da haka. Jama'a, ku kaddara a yi one in one tsakanin Iran da Amurka na tsawon wata 5, Amurka babu nasara, har a kai matakin da shugaban ƙasar Amurka ana smuggling ɗin shi zai tsere kan Iran ta kashe shi, a cikin ƙasarsa yana yawace yawace. To ku kaddara wannan yaƙin a ce an ba wa Iran da Yahudu wata 5 ɗin ne su ba mata iska. Ai ina jin da yanzu duk abin da kuke so ya faru da mutanen da yanzu ya faru da su. Da yanzu ina jin kun san ba su fada kunya yadda kuke ganin suna barazana, suna izza na hallaka mutane. In su ake hallaka, wallahi tallahi surrender za su. Kun ga yadda dai kwanaki kwana 12 ko aka yi suka gama kamar yana sauka kamar yayyafin wuta, suka nemi a yi sulhu, suka nemi a dakata, aka dakata. To yanzu ku kaddara da su ake faɗan nan, yanzu a ce duk wannan ɗauki ba daɗin da Iran ta yi da hare-haren da ake kai tana kaiwa da ƙasar Yahudu take yi, ya kuke ganin yaƙin nan zai ƙare? Lissafin da za ku yi shine duk wani abu da Yahudu suke da shi bai kai na ƙasar Amurka ba. Duk wani ƙarfin soja da ƙarfin makami, kowane irin nau'in makami Yahudu suke amfani da shi, to dama Amurka ce ta saida musu. Yau ƙasar Yahudu ba ta da wani nau'in makami gagara misali a faɗin duniya da ta ƙera da take takama da shi da za ta iya amfani da shi akan ƙasar Iran. A wurin Amurka ta siye shi. To Amurkan ta zo da kanta, ta zo da sojojin nata, ta yi yaƙin, ba ta yi nasara ba. Duk wani nau'in makami da kuka sani ana cewa wata ƙasa tana da shi, irin mai tsananin ƙarfi ne, mai tasiri ne, zai yi amfani akan wata ƙasa, Amurka ta yi amfani da shi a wannan yaƙin, ba ta yi nasara ba. Duk wani nau'in jirgin ruwa da jirgin sama na yaƙi da kake gadara da shi shine ƙarshen abin tsoronka a faɗin duniya, sun zo sun yi amfani da shi yaƙin nan, ba su yi nasara ba. To su Yahudi suna da irin shi ne? Ai ba su da shi. Wannan na kawo wannan bayanin ne saboda wasu da na ji suna yawan yi min wata tambaya, wai irin wai a ƙasar Iran yanzu misali idan yaƙin ya koma tsakaninta da Yahudu, yaƙin nan zai kasance? Na ce anya waɗannan masana tunani kuwa? Wato komai dai kila sai an dinga zuwa ana mutane gwari-gwari za su rinka gane lissafin. To me Yahudu take da shi? Ko faɗa min ya sunan jirgin da ta ƙera nata wanda ya fi kowane jirgi hatsari a faɗin duniya take da shi, wanda Amurka ba ta da irin shi ko sama da shi? Har yau an ce ƙasar Amurka ba ta ƙera jirgi kamar B2 bomber ba, ba ta da shi. Duk wani jirgi da ake takama da shi a faɗin duniya advance one bai kai B2 bomber ba, shine aka ce radar ba ta detecting ɗin shi. To sun zo sun yaƙi da shi a ƙasar Iran. Duk wani nau'in jirgin ruwa na ba to wa'annan dai kamfata kamfatan jiragen ne, aircraft carrier ake magana a kansu, su ne jirgin da suka fi kowane jirgin yaƙi girma a duniya. To yanzu gashi nan an zo da su, matukan jirgin ma ne ma suke sa halaka kansu saboda tashin hankali da wahalar da suke sha a cikin jiragen yaƙi. Kusan su watan su 7 yaƙi ba a yi shi ba, ba a yi nasara ba, su ba a maida su ƙasar su guraben iyalansu ba, depression, mental health yana nema ya kama su. To.
Yanzu kai misali a ce maka yau ƙasar Iran da iya zallar Yahudu take faɗin nan, a kwana nawa yakin zai ƙare? Lissafin da za ka yi kenan, ka je ka lissafa da kyau ka gani. Sai ka kalli Amurka, ka kalli an ce fa a cikin kayan yakin Amurka an ɗauko 1 bisa 3 an kawo su Gabas Tsakiya. Wannan aircraft carrier ɗin da kuke jin labari, gabaki ɗayan suka cokan guda uku ne. An yi lokacin da ukun ma sai da aka kawo su. Jirgi ko ɗaiɗai nau'ikan jirage daga kan F-35, F-16, F-15E, B-2 bombers ɗin, Apache helicopters, kai duka jirage ne da na sani, su C-130, kai komai da kuka sani aka kwaso aka kawo Gabas Tsakiya. Aka ce an zo za a yi wani operation da za a buɗe Strait of Hormuz lokaci guda ɗaya, shine Operation Project Freedom, wanda aka zo da jiragen yaƙi 100 da mayaƙa 15,000. Aka saka rana, aka ce ranar Monday za a fara wannan aiki na tarkata duk wani abubuwa da yake na ƙasar Iran ne a Strait of Hormuz, a shafe shi gaba ɗaya, a buɗe hanyar ta ƙarfi a bankarata, jirage su rinka wucewa bayan da Iran ta iya. Wannan mission nan ana fara shi suka yi abandoning din mission din, suka koma, sun kasa buɗewa. Suna shigowa aka turo su ƙananan jirage da ake ce musu Mosquito Fleet, aka dinga dasa wata mines, wasu kuma ana ɗauki ba da ƙidi. Suka ga wannan yaƙin fa za a ji mummunan kunya da ba a taɓa ji ba a tarihi. Nan da nan suka yi abandoning din wannan yaƙi, wannan operation ɗin. A ƙarshe suka rinka kiran Faransa, Ingila, Germany, ku zo mu yi haɗaka. Ka ji fa, wai Amurka ce za ta buɗe hanya da Iran ta toshe, sai ta kira manyan ƙasashen duniya a zo a yi haɗaka a taimake ta a buɗe wannan hanya. Suka ƙi zuwa. Har yau ƙasashen duniya kuna kallo da yanzu shiru, ba ruwansu. Duk abin da yake faruwa wallahi sun koma gefe sun zama 'yan kallo, sai dariya suke. Dan na san dariya suke tunda sun ga shugaban ƙasa ana smuggling ɗin shi. To kai yanzu a ce maka idan har aka yi ɗauki ba daɗi da Amurka da irin wannan nau'ikan makaman, to wace ce kuma ƙasar Yahudu? Kai ka lissafa kawai in lissafin ka daidai yake tafiya. Duk duniya fa idan ana magana ƙarfi, daga Amurka a ce Rasha a ce China, su ukun nan ne. Wala duk sauran da kake ji irin su Ingila, irin su Germany, irin su Faransa, wala duk fanka yau ne, ba komai. Dan labari ne, ba su da wani ƙarfin soja, ba su da wani ƙarfin technology, ba su da komai. Barin ga muku gaskiya. Dama dai a duniya babban abin tsoron ita ce Amurka, na biyu shine China, na uku ita ce Rasha. To a cikin guda ukun nan, namba ta ɗaya a ƙarfin soja da tafi kowa ƙarfi ita ce ta zo ta yaƙin wata 5 ba nasara. Kuma nasarar ƙwaya ɗaya a bisa uku ko huɗu da suka zo su cimmawa, ɗaya ta gagare su. Ɗaya fa nake magana. Bonus ɗin ce ma yanzu wacce yanzu ake fafatawa akan ta ba ta cikin matsalolin, bonus ce. To yanzu akan bonus ɗin suke so masu warware rikicin, sun kasa. Tunda asalin abin da ya kawo su, sun zo ne su hana mallakar makaman nukiliya, su ƙwace uranium, sun zo ne su lalata masana'antun da ake kera ballistic missile, sun zo ne su tirsasa Iran duk sai ta wargaza ƙungiyoyinta da take proxy da su. Babu maganar Strait of Hormuz. Strait of Hormuz bonus ne, ana fara yaƙin ne Iran ta toshe shi. To yanzu asalin ajandodin su ƙwaya uku an ajiye su a gefe, ba ta su ake ba. Ita dai yanzu wannan hanyar da take bonus ne akan rikicin da suka zo ci. To yanzu rigimar ta koma in suka buɗe wannan hanyar sun gama nasara a yaƙin nan. A karamakan lawo, yanzu kai ne kake zuwa kake bada labarin wai yaƙi Yahudu da Iran, wai Yahudu za su iya nasara. Kai dai kana ganin kamar suna da makaman da za su iya nasara a kai. Na ce kai, anya lissafin ka daidai yake tafiya kuwa? Ko dai kawai kai hamasa ce kawai da so kake dole dai a ce sai an yi nasara akan wata ƙasa kai da baka so kake irin wannan tunanin? Dole sai dai irin haka ne a cikin zuciyarka. Amma ai da na gaba ake gane zurfin ruwa. Yanzu duk faɗan da ya ci ƙarfin zaki, kaga kura ka ta ce za ta je ta yi wannan faɗan ta yi nasara? Ka duba labarin nan, ka duba wannan lissafin fa. Amurka ce fa zakin ka cokan. To ita ba tana nan an daka an daka ta koma gefe haki kawai take. Yanzu ta ce zan kai hari irin wanda tun yaƙin duniya karo na biyu ba a kai ba. Ai ina da mutanen nan suka ji irin tanajin da aka yi da abin da zai biyo baya, sai suka koma da baya. Yanzu sun ce za su sa takunkumin tattalin arziki irin wanda ba a taɓa samu wata ƙasa a faɗin duniya ba. Sun koma gefe suna haki. In dai ta harba makami ne, wannan harba makamin ba zai yi ba. To kaga wannan lamari ne wanda baka buƙatar a zo a maka fashin baki, a maka bayani, a ce maka waɗancan mutanen ai inda da su ake yaƙin nan, subhanallahi. Labari ya lalace. Ai da yanzu ka tafi celebration, ƙasar da ka daɗe ranka na ɓaci akan abubuwan da take a faɗin duniya, to an kammala maka da ita. Ka gani, ba aka buƙatar ranka ya ɓaci akan irin abubuwan da ƙasar nan take yau a faɗin duniyan nan. Duk irin rena ma ƙasashen Larabawa hankali da take yi, da za a batta da ƙasa ɗaya A cikin ƙasashen Larabawa da ka sha mamaki. Da za a bata da Iran ɗin, a ce a yi faɗan wata ɗaya da ka sani, 30 days tsakaninsu, lokacin za ka bambance zare da abawa. Mutanen nan tun da aka yi juyin juya halin ƙasar nan sun gano maƙiyansu a duniyan nan ƙwaya biyu ne rak suke ta tanaji a kansu. To kwalliya kwa ta biya kuɗin sabulu. Yau da sun kwanta sun mai da ƙasashensu biranen shaƙatawa, sun koma ba su da aiki sai gina dogayen gidaje da gayyato kafirai a zo a yi sharholiya a ƙasarsa, a yi ta fasikanci, ana fajirci. Da yanzu su kuma waɗancan suna ƙarƙashin ƙasa suna ƙera manyan makamai a duniya. Da zarar buƙatar su ta taso a ƙasar ku, kun ce ba za ku ba, sai su ce to yaƙi. Sun san aka yaƙin dole za su yi nasara akan ku. Ita ce fa tactics da ake amfani da shi a faɗin duniya. Yanzu idan kana so ƙasar ka ai wata doka irin wacce kai kake muradi ko kake ra'ayi, to kar ka tsaya kana bata ma kanka lokaci akan gine-gine da ƙyalƙyalen banza dofi. Je ka tanaji makami kawai. Duk uban da ya ce za a yi abu kaza a ƙasar ka, ce ba za a yi ba, sai dai ka je ka yi a ƙasar ka. In ya ce sai an yi, ka ce to zo a buga. To irin abin da ya faru kenan. Yanzu da a ce mutanen nan sun zama 'yan sharholiya, ba sa tanaji na kare kansu, ai da yanzu labarin su ya zama tarihi. Da yanzu duk abin da ake so a cimma a ƙasar su da an cin musu. Wallahi mutanen nan ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Duka shekarun nan da aka yi suna under attack na takunkumai, amma kuma ga baki ɗaya abin da suka yi focusing a faɗin duniya shine ƙera makami. Yau ga makamansa sun zama gagara badau. Ƙasar da take ‘yar gata a faɗin duniya a ƙera a bata, masu fasahar a kawo ƙasarta. Yau a ce su ciro ballistic missile da suka ƙera da yake da hatsari a faɗin duniya, ba su da shi. Su kuma ƙasar da suke takunkumin tattalin arziki, a cikin ƙarƙashin ƙasa suke ƙera makamansu. Aka ce su ciro ballistic missile ɗin da suka ƙera, za a ciro maka sama da kala 10 wanda gabaki ɗayansu bala'i da masifa ne. Kuma da su ta yi amfani ta rugurguza su waɗannan, ta rugurguza ƙasar Amurka. To zuwa suke kan gaba kenan. Yanzu ka kaddara waɗannan ɗin da suke cikin under takunkumi suka yi wannan ƙarfin, a ce su ne suke da freedom irin na ƙasar Yahudu, to ko ƙasar Amurka ba ta iya faɗa da su. Na rantse muku da Allah, a ce ƙasar Iran tana da 'yanci, tana a ce an saki mata takunkumin tattalin arziki, ba dokoki na hana ta kasuwanci ko na fitar da ɗanyen man fetur, tana da 'yanci na ƙera makamai na zamani, ai ina tabbatar muku sai dai ta goga da irin su China da su Amurkan da su Rasha. Saboda idan har tana under sanction, a ce su kansu manyan ƙasashen duniyar da ake ji da su, idan za su yaƙi, wasu daga cikin fasahohinsu ne suka taimake su yaƙin yayi nasara. Irin drones drones ɗin da suka ƙera, Rasha ta karɓa, wasu ƙasashen duniya ma suke kwafa suke yi. To ka kaddara kuma a ce free suke, babu irin wannan takunkumi, me za su ƙera kenan? Ai da yanzu sun ba mutane tsoro. Yanzu fa a ce fa air defense system da aka ƙera mafi tsada a faɗin duniyan nan, waɗanda duk duniya ba sama da su, yau Iran daga cikin gida ta ƙera ballistic missile ɗin da ka iya zuwa ya sauka a kansu su kasa intercepting ɗin shi. To me kake tsammani? Ai mutanen nan ba ƙaramin zakakurai ba ne. Sun yi ƙoƙari, na jinjina musu. Wannan yaƙi na jinjina musu. Saboda yau gashi mun ga babbar ƙasa gwiwoyinta a ƙasa, sai farfaganda kawai take, tana ƙarya, ta koma gefe. Labarin da na kawo muku, na ce muku lokacin da aka ce an yi smuggling ɗin shugaban ƙasar Amurka, na rantse muku da Allah, da wani shugaban ƙasar Iran ne aka yi wannan smuggling ɗin nashi, da kun ji yadda shi Donald Trump zai rinka izza, yana "We destroy them, they have nothing, they have no navy, no army, no air force." Haka zai zo yana wannan muryar tashi, yana cika baki, yana irin faɗin tsabar azaba ce ta sa yau ga sha shugaban ƙasa shi ana ɓoye shi, ana smuggling ɗin shi daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. Ba sa iya yawo kamar ɓeraye, suna cikin ƙarƙashin ƙasa. Haka zai rinka cewa suna yawo da air defense system. Yau gashi nan shi a filin golf yana yawo da air defense system, ko kunya baya ji. Amma yana nan yana ba da labarin ai mun ragargaza, ai mun yi kaza, ko su gasu nan kalalan da suke ciki. Yanzu maganar da ake ta yarjejeniya ko ta sulhu, yanzu Iran ta ce babu wannan magana a tebur kwata kwata. Duk labarin da Donald Trump yake bada labari na shata, babu shi kwata kwata a ƙasa. Suna nan babu wata magana ta ci gaba da tattaunawa. Amma sun sani dai akwai magana tsakaninsu da irin Pakistan, ana ɗan tuntuɓar su game da ya za a yi, ya za a yi, amma magana tattaunawa babu. Maganar "We have total control of Strait of Hormuz" da Donald Trump yake cewa, yanzu maganar da Iran take yi, an ce a jirage 13 da suka wuce a wannan makon, guda tara sun wuce ne bisa umarnin ƙasar Iran. Sauran guda huɗu ne kawai suka wuce ta ɓangaren Amurka, amma tara sai da aka ba su umarni suka wuce. Kuma kun ji labarin ai sabon harin da ƙasar Iran ta kai, ta farmaki jirage ƙwaya biyu da suka zo wucewa waɗanda ba da izinin sa ba. To wannan shine na magana control, ƙarya ce, labari ne kawai. Waɗannan mutane sun fuskanci mummunar barazana, sun fuskanci mummunar faɗuwa a idon duniya, sun kunyata, abubuwa da dama sun faru.
Wanda a insha Allah a yau, in Allah ya bani iko, ba a yi ruwan sama ba, ina ganin za mu yi live da ku, za mu saka number waya, za mu tattauna akan ƙarerayi da tasirin makamai na ƙasashen Turawa da aka yi ta yaɗawa tsawon shekaru a faɗin duniya, wanda da su ne aka yi ta yi ma duniya gizo, ana ba wa kowa tsoro, ana tankwara shi, ana mai yadda ake so. Wanda wannan yaƙin na Iran ya tona asiri. Da a ce al'umma ta san ƙasar Iran fanka, ƙasar Amurka fankau ce, wala ƙasashen da za su yi resisting, za su yi bijire mata, suna da mugun yawa. Sai dai ba lallai ba ne a samu marasa tsoro waɗanda su sun shirya su mutu kamar irin yadda Iran ɗin suka yi. Dan ina ganin kamar ba kowace ƙasa bace za a je a kakkashe mata shugabanni kuma su ci gaba da yaƙi. Su ɗin kansu masu yaƙin ba sa tsoron su ma mutuwar ta zo kansu. Ina ganin ɗaya daga cikin abin da ya taimake su kenan. Amma da a ce akwai sauran ƙasashe jajirtattu waɗanda kowane irin ukuba za a musu ta kai girman wannan su shanye, za su ci gaba da resisting, da yanzu duk abin da yake faruwa da ƙasashen Musulmi ko a Gabas Tsakiya, ina ganin da tuni ya zo ƙarshe. Amma jama'a, ku kanku ku duba fa irin fa abin da ya faru. Mutanen nan fa ba ƙaramin fa dafi suka shanye ba. Wanda zai shanye irin dafin nan ya tarjiya, ni gaskiya ina ganin sai an duba gaskiyar magana. Magana fa ta duba lamarin nan, wannan magana a duba ta da kyau, a sa ta a sikeli. A ce ku yi irin wannan fafatawan, ku duba fa irin fa azabar da aka ma Iran ba. An kashe shugabannin, an yi yaƙin, an fafata, an yi komai, an yi ɗauki ba da ɗan, amma babu sign na nuna irin mun gajiya ko a shirye muke muke miƙa wuya. To ni ina ganin idan aka kwatanta irin hakan da sauran ƙasashe, ina ganin labarin a ce wai za su iya, gaskiya ba za su iya. A ɗebo waɗannan jiragen yaƙin na Amurka kawai ana shawagi da su a gefen ƙasar ku, ina jin tuni mutanen ƙasar za su fara kyarma suna, "Ku zo kawai ku ɗiba wannan, mun haƙura." Wallahi ni ina ganin abin da zai faru kenan. To insha Allah, idan Allah ya ba mu lokaci, a yau da daddare ba a yi ruwa ba, ina da time, zan yi muku live mu tattauna akan wannan matsala, kuma za mu saka nan waya. A nan zan dakata. Wasu.